بسم الله الرحمن الرحيم.
Uwa, ka danna mana subscribing, daga nan kuma sai ka danna alamar ƙaraurawa, sai kuma ka danna alamar like domin ci gaba da samun videos a wannan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يوصيكم الله في أولادكم للذكر مثل حظ الأنثيين، فإن كن نساء فوق اثنتين فلهن ثلثا ما ترك، وإن كانت واحدة فلها النصف، ولأبويه لكل واحد منهما السدس مما ترك إن كان له ولد، فإن لم يكن له ولد وورثه أبواه فلأمه الثلث، فإن كان له إخوة فلأمه السدس، من بعد وصية يوصي بها أو دين. آباؤكم وأبناؤكم لا تدرون أيهم أقرب لكم نفعا، لا تدرون أيهم أقرب لكم نفعا، فريضة من الله، إن الله كان عليما حكيما.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. أما بعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين ورحمة الله وبركاته. Muna wa Allah mai girma da ɗaukaka godiya, mahalicin dukkan halitta, wanda ya nuna mana wannan yammaci mai albarka na Laraba 20 ga watan Ramadan, hijirar manzan rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shekara 1441, wanda ya daidai da 13 ga watan biyar kamar yadda ake faɗa, miladiyar haihuwar Annabi Isa ɗan Maryama alaihi salam shekara ta 2020 daidai. Mun haɗu a wannan masallaci gwargwadon jama'ar da aka ba da izini suka shigo domin gabatar da tafsirin Ramadana da muka saba bisa tsarin wa'azi da karantarwa da wannan ƙungiya mai albarka ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna take gabatarwa. Muna farawa da roƙon Ubangijin halitta, mahalicin samai da kasai, rana da taurari, tsaunuka, duwatsu, ruwa da komai, da ya gafarta mana kurakuranmu. Allah ka gafarta mana zunubanmu, Allah ka gafarta mana laifukanmu, ka azurta mana kyakkyawan ƙarshe, ka gafarta wa iyayenmu na haihuwa da na tarbiyya da na ilimi da na jagoranci, musamman Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya da babban malaminsa Sheikh Abubakar Ahmad Gumi, wato malam da ya kafa wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Bid'a Iqamatus Sunna, da malaminsa Sheikh Abubakar Ahmad Gumi da sauran malaman sunna duka, Allah ka gafarta musu. Shugaban majalisar malamai da yake jagorantar mu, Sheikh Muhammad Sani Alhaji Yahaya Jingir, da duka mataimakansa a dukkan matakai, su ma Allah ka taimake su, Allah ka yi musu jagora. Kuma muna roƙon Allah ya taimaki mai girma shugaban Najeriya General Muhammadu Buhari, ya ɗora shi akan daidai, ya ba shi ikon yin aiki Wanda zai taimaka wannan ƙasa da ci gaba da kyakkyawan tattalin arziki, ya kare mu daga dukkanin sharri na kawunanmu da kowane irin sharri a cikin rayuwa. Bayan haka, muna roƙonka Ubangijin halitta ka taimaka wa manya-manyan 'yan kasuwanmu da ƙananan su, manya-manyan ma'aikatanmu na gwamnati da ƙananan ma'aikata, manya-manyan ma'aikatan kamfanoni da ƙananan wato ma'aikata, da makiyayanmu da kuma manoma duka. Allah muna roƙonka, malamai da jagorori, Allah ka taimake mu gaba ɗaya. Kowa bukatarsa ta alheri Allah ka biya masa. Kowa damuwar da yake da ita Allah ka yi masa maganinta. Allah ka shiga cikin al'amuranmu kowane lokaci, ka taimake mu, ka agaza mana. Muna roƙon Allah ya taimaki kwamitin tafsiri ƙarƙashin jagorancin shugaba na jiha Alhaji Ahmad Adam Getso da dukkan mataimakansa, kazalika kwamitin social media masu yada wannan wa'azi ƙarƙashin jagorancin Malam Muhammad Rabi'u Kura da dukkan mataimakansa, musamman Malam Jibrin Garba, Malam Muhammad Awal da kuma Malam Abubakar Hashimu, da suka yi tsayuwan daka su tabbatar da cewa wannan aikin yana tafiya. Gaskiya ana yabawa. Jiya, no, shekaran jiya, wani mutum ya kira ni daga Germany, yake ce mu yanzu kuka tashi daga karatu, yanzu mu ma muka tashi. Na ce masa ta yaya? Ce wallahi muna kallon karatun nan live mu bakwai, sai da ka gama karatun nan muka tashi, daga ƙasar Germany. Shekaran jiya nan wani ya kira ni. Sannan kuma jiya akwai wanda ya kira ni kuma daga Turkiya, shi ma ya ce sun zauna suna kallon karatun, sai da muka tashi suka tashi, sai ya kira ni. To kun ga sai kenan da ba inganta aikin ba, da saƙon bai kai haka nan ba. To Allah ya saka musu da alheri. Don haka muna addu'a ma waɗanda suka taimaka a yada karatun nan da dukiyarsu ta hanyar midiya, ta hanyar rediyo, ta hanyar talbishin, domin wato Irshad Talbishin ma akwai wanda ya ɗauki nauyi kuma ya biya, ana dab da fara sawa. Kaga duk waɗannan abubuwa ne na ƙoƙari. Akwai wanda suka ba wa kwamitin kuɗaɗe, kwamitin kuma suke ba wa 'yan midiya suke sayan kayan aiki. Amma duk da haka kwamitin yana matuƙar buƙatar taimako don ci gaba da ayyukan addini, don ba a kan wannan wasa karatun kawai aka tsaya ba. To muna fata Allah ka ba mu ikon taimakawa. To yau insha Allah za mu ci gaba a cikin wannan sura mai albarka, sura ta 4, Suratul Nisa'i, kuma aya ta 11. Ayan tana da tsayi, da yake Allah rama ya riga karanta ta, ba sai ya maimaita ba. Ita wannan aya, kafin mu shiga ga fassaranta, yanzu kai tsaye za mu shiga magana akan gado kenan. To yawancin ayoyin Alkur'ani suna da sababin sauka, suna da asbabun nuzul. Asbabun nuzul kuma yana taimakawa ƙwarai akan fahimta na hakika ga ma'anar aya, kamar yadda jiya muka karanta a ayar da Aisha ta yi bayani da aka ce wa in kiftun Allah tuksidu fil yatama fankihu ma daba lakum minan nisa. Muka ce da ba a gane asbabun nuzul din ba, fahimtar waɗannan sharaɗi da jaza'u sharaɗin zai yi wahala. Amma idan ka gane sababin saukan ayan, sai ka gane me ya kawo sharaɗin, ka gane me ya kawo jaza'u sharaɗin. To haka wannan ayar ma, yusikum Allahu fi auladikum, yana da asbabun nuzul. An ruwaito cewa Jabir kala ya ce, Jabir ibn Abdullah yana cewa maritu fa'atani Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ya'udani. Ya ce na yi rashin lafiya, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo, wato ya zo ya duba ni, wa Abubakarin, tare da Abubakar Siddiq, shi ya rako shi, wa huma yamshiyani, suka taho da kafa, fa wajadani ugumiya alayya, suka same ni bana cikin hankalina, wato ma'ana har na tsome, na suma saboda tsananin ciwo din. Fatawadda'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam summa sabba wadu'ahu alayya, sai annabi ya sa aka ba shi ruwa sai alwala.
Da ya yi alwala, ragowar ruwan alwalan sai ya yayyafa wa mara lafiya, ya yayyafa wa Jabir kamar yadda Jabir ya faɗa. Fa ufiktu, yana yayyafawa sai na farfado, sai na samu lafiya. Fa idan nabi sallallahu alaihi wasallam jalisun, sai na ga manzon Allah a zaune, ban san lokacin da ya zo ba dan bana cikin hankali na. Fa qultu ya Rasulullah, sai na ce ya ma'aikin Allah, kaifa asna'u fi mali, ya zan yi da dukiyata ne, dan wannan rashin lafiyar ban ji a jikina kamar zan tashi ba. Kaifa aqdiya fi mali, me hukuncin da zan yi akan dukiyana? Falan yujibni bi shay'in. Jabir ya ce manzo Allah bai ce mun komai ba, bai ansa mun ba, hatta nazalat ayatul miras, har sai da aka saukar da ayar da take magana akan gado. Wa fi riwayatin fa qultu la yarsini illa kalala, ya ce babu mai gado na sai kalala. Fa kaifal miras, ya rabon gadon zai kasance? Fa nazalat ayatul fara'id, sai aka saukar da ayan gado. Wa fi riwayatin, a wata riwaya ukura na kuma, fa nazalat yusikum Allahu fi auladikum, wa ai Allah ya saukar da ayan da ke cewa Allah yana muku wasiya akan ƴaƴanku. Wannan aya kenan da muke kanta. To a wata riwaya an ce dalilin saukan wannan aya kenan. Wa fi riwayatin ukhra, a wata riwayan kuma aka ce falam yarudda alayya shay'an hatta nazala ayatul miras, bai bani ansa komai ba akan wannan tambayar da nema sai da aka saukar da ayar gado da Allah ya ce yastaftunaka qulillahu yuftikum fil kalala. Akhrajahu al-Buhari wa Muslim. Imam al-Buhari da Muslim suka fito da wannan hadisi. Amma Imam Muqatil cikin malaman tafsiri yana cewa nazalat fi Ummu Kuha imra'atu Aus ibn Sabit. An saukar da wannan ayar ne akan wato Ummu Kuhatu, matan Aus dan Sabit. Mun karanta labarin ta jiya ko? Wa banatihi, da 'ya'yan Sabit din. Wakala Ada'u nazala fi Sa'ad ibn Rabi'a. Amma Imamu Ada'u yana cewa a ayar nan ta sauka ne akan Sa'ad ibn Rabi'a. Shi ma yana da hujja a cikin Buhari. Abin da ya faru kuwa shine istashhada yawma Uhudin. Sa'ad ibn Rabi'a yayi shahada a yaƙin Uhud. Yana daga cikin wanda aka kashe. Kun san muna gaya muku a tarihin yana harbi da kibau. Manzon Allah yana cewa irmiya Sa'ad fidaka abi wa ummi. To a nan yayi shahada. To bayan yayi shahada a yaƙin Uhud, wa taraka bintaini, ya mutu ya bar 'ya'ya mata guda biyu, wa imra'atan, da mace guda na aure, wa akan da dan uwa. Kamar yadda Imam al-Buhari da Muslim suka rawaito hadisin daga Jabir yana cewa ja'at imra'atu Sa'ad ibn Rabi'a bi ibnatayha. Matan Sa'ad ibn Rabi'a ita ce ta zo ta samu Annabi da 'ya'yanta guda biyu mata, min Sa'adin, wanda suka haifa da Sa'ad, ila Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ta zo ga manzon Allah. Fa qalat ya Rasulullah, ta ce ya ma'aikin Allah, hata ne ibnata Sa'ad ibn Rabi'a, waɗannan yara biyu mata ‘ya'yan Sa'ad ibn Rabi'a ne, kutila abuhuma ma'aka bi yawmi Uhudin shahidan, an kashe mahaifinsu tare da kai a ranar Uhud, yayi shahada. Wa anna ammahuma akzama lahuma, sai gashi baffansu, dan uwan babansu, ya zo ya ƙwace dukiyarsu. Walam ya da lahuma malan, bai bar masu komi na dukiya ba. Wala yunkahani illa walahuma malun, kuma ba a auren su sai suna da dukiya. Kala yaqdillahu fi zalika, sai Annabi ya ce to ki tafi ki yi haƙuri, Allah zai yi hukunci akan wannan al'amari da kika kawo. Fa nazalat ayatul miras, sai Allah ya saukar da ayan gado. Kaga kowanne yana kafa hujja kenan. A taƙaice koma akan wane ne? Akan Sa'ad ibn Rabi'a aka saukar, akan Jabir ibn Abdullah aka saukar, akan ainihin Ummu Kuhata aka saukar, koma akan wane ne? A taƙaice dai ayoyin gado sun zo ne don su tsare hakkokin masu rauni, a tsarewa marayu hakkinsu. To lokacin da ta kai wa Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan kuka, sai aka saukar da aya da take magana akan rabon gado. Fa ba asar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ila ammihima, sai Annabi ya aika wa babban waɗannan yara, ya ce fakala idi ibnatai Sa'adin sulusaini, ku raba dukiyan kashi uku, ku ba wa 'ya'yan Sa'ad kashi biyu. Misali in a ce Ya mutu ya bar shanu ne guda 24. To sai Annabi ya ce, to ku raba 24 nan gida takwas, gida uku kai, ku ba wa 'ya'yan mamaci kashi biyu. Kun ga an raba 24 gida uku, takwas takwas kenan ko? Gida uku, ba gida huɗu ba, takwas takwas. So ku ɗebi kashi biyu, kaso biyu cikin kaso ukun nan, sai ku babba su. Kaga in an ɗauko kaso biyu cikin kaso uku, takwas takwas guda uku, ba shine 24 ba? Eh, to sai a ɗauko kaso biyu, ɗaya, biyu, an ɗauki takwas gida biyu, nawa kenan? Sai Annabi ya ce to a ba wa 'ya'yan wannan mamaci. Kun ga in shanu ne, in rakuma ne, a cikin 24 su suke da 16. Sai Annabi ya sake cewa sannan kuma ku ba wa ita wannan, ku ba wa mahaifiyarsu sumuni. Ku ba wa mahaifiyarsu nawa? Sumuni shine nawa? Ɗaya cikin takwas. To ɗaya cikin takwas, tun da shanu 24 ne, in ka raba shanu 24 gida takwas, uku uku kenan. To sai a bata guda uku. Kun ga an ba ma waɗancan 16 su 'ya'ya biyu mata, an ba wa uwa uku, kun ga an fidda 19, saura nawa? Saura biyar. Sai Annabi ya ce fa ma baki fa huwa laka, laka, abinda ya rage kuma shine naka. Shikenan sai dan uwan wannan bawan Allah ya rabon gadon nan kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bayar. To wasu malamai kuma sun ce a'a, Abdurrahman ibn Sabit ne, dan uwan Hassan bin Sabit, ya mutu ya bar mata ɗaya da 'ya'ya mata biyar. Magadansa suka zo suka ƙwace. To da suka zo suka ƙwace, sai matan ta kai kara wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ta ce to ya zan yi, gashi waɗannan mutane sun ƙwace dukiyar nan, ba ni da abin da zan yi. Manzon Allah ya roki Ubangiji, sai Allah ya saukar da wannan aya ta gado. A taƙaice dai, komawa aka saukar da ayar a kansa, abin da ya kamata ka gane, tsare hakokin masu rauni shine dalilin saukar da ayoyin gado a musulunci. Kuma a farkon karatun na ce muku duk addinan duniya ba su da ilimin gado sai musulunci. Babu shi a Bible ko Ahadul Atik ko Ahadul Jadid, babu shi a ciki. Ahadul Atik shine Old Testament, Ahadul Jadid New Testament, babu ilimin gado a ciki, sai dai su yi kintace. Musulunci kawai zo da wannan haƙƙi na tsare hakokin masu rauni. To don haka ita dukiyar gado, idan mutum ya mutu ya bar dukiya, dukiyar tana da hakoki guda uku. Hukukul muta'allika bi tarikatil mayyit, hakoki da suka rataya da dukiyar da mamaci ya mutu ya bari guda uku ne. Farko, tajahizuhu, hakki na farko a cikin dukiyar mamaci, a yi amfani da dukiyar yadda za a gama shirya shi, a ɗauke shi a kai shi makwancinsa a binne shi. Shi ne first hakki da yake kan dukiyar mamaci, responsibility na farko kenan. Ko ana bin mamaci bashi in ya mutu, idan ba a samu al'ummar musulmi wanda za su ba da likafani fi sabilillahi, za su tone kabari fi sabilillahi, za su raka shi makabarta fi sabilillahi, kuma akwai makabartan ta musulmi ta fi sabilillahi, sai ya zama duk babu. To waɗannan abubuwan duka uku, duka huɗu, farkon abin da za a cire a dukiyarsa shine wannan. Saboda haka tun da babu, sai a nemo wanda za su yi masa wanka. Nawa za a biya ku? Kaza ne. Suna da ilimin wankan, sai a biya su, ko ana bin sa bashi. Na biyu kuma, nawa ake sai da likafani? Kaza ne, a je a saya sai a kawo. Na uku kuma, nawa za ku kai shi makabartan? Kaza ne, sai a biya. Na huɗu kuma, nawa ne ƙasar da za a yi saya a binne shi? Kaza ne, a biya. Na biyar kuma, nawa ne za ku tone kabarin? Masu tonewa su faɗi abin da za a biya su, a biya su. Sai a tabbatar an shigar da shi an binne shi. To wannan shine haƙƙi na farko da ya rataye da dukiyar mamaci, a inda ba a samun nafi sabilillahi. Sannan kuma haƙƙi na biyu da ya rataye da dukiyar mamaci shine qada'ud dain, Biyan bashi shine abu na biyu. Qada'u maza? Qada'u dain, biyan bashi. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce haq nafsul mu'min mu'alliqatun bidainihi hatta yuqda an. Mu'mini idan ya mutu yana mai imani, ana rataye rayuwarsa da bashin da ake binsa har sai an biya, ko masu bashin su yafe, ko a biya masa, ko kuma a ɗauki lamunin za a biya, a ɗauke nauyin daga kansa. Amma ba haka nan ba, ransa yana rataye da bashin da ake binsa. Haƙƙi na uku, imda'ul wasiyya, zartar da wasiyyar da ya yi. Saboda Allah mai girma a ɗaukaka ya ce, min ba'di wasiyyatin yusa biha aw dayn, min ba'di wasiyyatin tusuna biha aw dayn. To ana zartar da wasiyya. Ita kuma wasiyya ba a yin ta sai ta cika sharuɗa. Sharuɗan wasiyya tabbatattu guda biyu ne. Sharaɗi na farko, Allah yujawiza sulusal mal, kada wasiyar da shi mamacin zai yi ya wuce ɗaya cikin ukun dukiyarsa. Misali, a ce duk abin da ya mallaka, hatta rigar da yake sawa da takalmi da agogo da komai, da gonakin da yake da su in yana da su, da dabbobi da gida, in aka hada lissafi duk in an hada sun kai miliyan 10. Kwata-kwata abin da ya mallaka kenan a duniya har rigansa. To idan aka zo za a yi wasiya, in zai yi wasiya bai halatta yi wasiyar naira miliyan 4 ba, domin naira miliyan 4 ya wuce 1 over 3 na miliyan 10, shine sulus. Ba a wasiya sama da 1 over 3, ko mai imanin mutum, inda lokacin da zai mutu ne. 1 over 3 na miliyan 10, kun ga 3 million 300,000 33,000.3 ko? To sai dai ya zamo iya haka nan, 3,300,000 da naira 33,000 da kobo 33. To in wannan ne a miliyan 10 yayi. Saboda haka in kana da miliyan 300, za ka iya yin wasiyar naira miliyan 100 kenan. In kana da biliyan 3, za ka iya yin wasiyar biliyan 1, amma ba dama ka yi sama da haka. So idan kana da naira 60,000 bayan an biya bashi fa, to kana iya yin wasiyan 20,000 a zartas, saboda 20,000 1 over 3 ne na 60,000. To sharaɗi na farko shine kada wasiya ya wuce ɗaya cikin ukun dukiya. Dalili kuwa akan wannan shine hadisin Sa'ad. Lokacin da ya zo, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kai masa ziyara, bai da lafiya, sai ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya Rasulullah, kad ra'aita ma balagani min alwaja'i, fa inni rajulun zu malin, afa atasaddaq bi sulusai mali? فقال صلى الله عليه وسلم: الثلثان كثير. فقال: فبالشطر يا رسول الله؟ فقال صلى الله عليه وسلم: الشطر مال كثير. فقال: فبالثلث يا رسول الله؟ فقال: فالثلث مال كثير، إنك أن تذر ورثتك أغنياء خير من أن تذرهم آلة يتكففون الناس. Dalilin kenan da ya sa malamai suka ce ba a yin wasiya sama da ɗaya cikin ukun dukiya. Wannan ba Allah ya kwanta bai da lafiya, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya ziyarce shi. A sai kaga Annabi yana ziyartar marasa lafiya. Sai ya ce wa Annabi, kaga yadda cutar nan ta kai mun, gani kuma mutum ne attajiri, to ba zan yi sadaka ba da biyu cikin ukun dukiyata, 2 over 3, biyu cikin uku, sulusai mali. Misali, in yana da miliyan 300, yanzu yana neman izinin Annabi ne da ya yi sadaka da miliyan 200, ya bar wa magada nawa? Miliyan 100. To da yake addinin Musulunci addinin tausayi ne, maza Allah ya ce fasulusani kasir, kai, biyu cikin ukun dukiya ta yi yawa kai wasiya da ita. Ba ana nufin ta yi yawa ta fi ƙarfin Musulunci ya karɓa ba ne. Abin da ake nufi, lura da abin da za ka bari wa magadanka a baya.
Shi ne ma'ana ta yi yawa ɗin. In ka ɗauko mafi yawan dukiyar kai wasiya da ita, magadanka za su shiga wani yanayi. So in kana da 60,000 ne, kana neman ka yi wasiya da 40,000, ka bar masu nawa kenan? 20. Sai aka ce a'a, yayi yawa. Sai ya ce to manzon Allah, zan raba biyu, in ba da kashi ɗaya fi sabilillahi, in bar kashi ɗaya wa magadana. Shine fa bi shatar ya Rasulullah, zan raba biyu in ba da rabi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa Sa'ad, fa shataru fa shataru kasir. Ya ce kai, rabin ma yayi yawa, rabin ma yayi yawa. Kamar kai ne kake da 60,000, kana son kai wasiya da 30,000, ka bar wa magadanka 30,000. Annabi ce yayi yawa saboda abin da zaka bari wa na baya. Sai ya ce fa bi sulis ya Rasulullah, to kai mun izini manzon Allah in kasa kashi uku, in ba da sadakan kashi ɗaya, su magadan na bar masu kashi biyu. So mai miliyan 300 yanzu yana neman izinin ya yi wasiyan da miliyan 100 ne, ya bar wa magadansa nawa? Miliyan 200. Mai 60,000 yana neman izinin ya yi wasiya da 20,000 ne, ya bar wa magadansa nawa? 40,000. Mai shanu 12 yanzu yana neman izini ne ya yi wasiya da shanu huɗu, ya bar wa magadansa nawa? Takwas. Shine ya kasa uku ya ba da ɗaya. To da ake wannan ai, yanzu wa ke wasiyan ma? Su da suna son su ba da mafi yawan dan sun san za su samu a can. Yanzu wa ke yi? Da balle ba a ce masa ya yawa. To Allah ya sauke. To lokacin da ya ce zan kasa uku in ba da ɗaya, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fasulusu fasulusu kasir. Ma'ana ɗaya cikin ukun dukiya lalle ita ma dukiya ce mai yawa, don haka ta isa kai wasiya da ita. To yanzu kenan ba hana shi yayi ba, ta isa kai wasiya da ita. To me yasa da nace zan yi da biyu cikin uku ka hana ni, nace zan yi da rabi ka hana ni, sai da nace zan yi da ɗaya cikin uku kafin ka yarda? Sai ce innaka an tazara warasataka agniya'a khairun min an tazarahum alatan yatakaffafuna nas. Domin ka mutu ka bar magadanka cikin yalwa, in kana da kuɗi Allah ya maka arziki, to ka mutu ka bar wa 'ya'yanka wani abu. Wani mutum, ba zan faɗi daga inda yake ba, ya yi kuɗi a ƙasar nan, barin gaya muku, irin tsobin masu kuɗin nan ne, Allah ya ji kansa, ba dan ya mutu ba, har yanzu yana raye, kuma ya yi wa Izala hidima. Irin masu kuɗin nan ne na fitan hankali. Lokacin da jihar da take yankinsu, kusan duk inda aka sa wata sakatariyar na gwamnati a jihar, gidansa ne, mallakansa ne, saboda wadatarsa. To Allah da iko da wataran imani ne za a ce ko jarabawa, yana cikin ganiyar yi wa addinin Musulunci aiki, sai wata ran kawai ya ɗaga hannu ya ce, ya Ubangiji, ina roƙonka kada ka bani dama in bar ko kobo wa 'ya'yana da za su gada. Wallahi ko ya ga illar gado ne a 'ya'yan wasu ko menene, bai yi shawara ba, ya faɗi wannan, ya roƙi Allah, kawai Allah ya amsa. Yana nan bai mutu ba, amma yanzu bai da koko. To wannan ba fikihul Islam ba ne. Fikihul Islam, in kana da wadata ka bari 'ya'yanka su gada, amma ka sani duk abin da ɗanka ya gada, in baka ba shi tarbiyya ba, ka yi aikin banza. Wallahi babu gadon da ya kai kyakkyawan ɗabi'a. Ma na halal walidu waladan shay'un afdalu min husnil adab. Babu wata gado da wata kyauta da uba zai tafi ya bari wa ɗansa a baya kamar kyakkyawan ɗabi'a. Kyakkyawan ɗabi'an nan kuma ba zai samu ba sai an yi karatu. Karatun nan kuma ba wai na addini kawai ba, hadda na zamani. Don kuwa ita arzikin yanzu, wannan lokacin namu, arzikin yana cikin ilimin zamanin ne. Ba yadda za ka yi ka cire dukiya da ilimin zamani, wallahi ba zai yiwu ba. So idan kana son ka bar wa 'ya'yanka kyakkyawan abun koyi, ka bar musu dukiya na gaske, to su samu tarbiyya ta addini, su samu ilimi na zamani. Ina son in baka tabbaci, ko ka mutu to ba za su tozarta ba, matuƙar sun yi riko da wannan. Amma a nan Agege ko wanda aka raba musu miliyoyi, Saboda ba ilimin addini suke ba. Yanzu idan ka gansu ka ba su ₦100 ma za su maka godiya, ko babu? Akwai wanda kuma saboda jahilcin addini da zamanin, an mutu an bar masu dukiyar, kowa yana ƙoƙarin kawo ɗan uwansa hari ne, har yanzu ba su bari an raba gadon ba. To da ilimi aka ba su, da ya fi gonakin da aka bar masu, da ya fi gidajen da aka bar masu, don da kowa ya san inda ya sa gaba. To shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wa wannan bawan Allah, innaka an tazara warasataka agniya, ka bar magadanka cikin halin walwala da wadata, khairu min an tazarahum alatan yatakaffafuna nas, ya fi ka ba su cikin talauci suna yawo suna roƙon mutane. Don haka sharaɗin wasiya na farko shine ya zama bai wuce ɗaya cikin ukun dukiya ba. Sharaɗi na biyu kuma shine kar a yi wasiya ma wanda yake da gado a cikin wannan dukiya. Don Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ala inna Allaha qad ata kulli dhi haqqin haqqahu fala wasiyata ba'da al-yawmi liwarisin. Manzo Allah ya ce ku sani Allah ya ba ma kowane mai haƙƙi haƙƙinsa, na haka ba a wa mai gado wasiya a yanzu. Mutum ya mutu ya bar 'ya'ya biyar, sai ya ce ai ɗana ne ya fi mun biyayya, ya fi mun biyayya, saboda haka zan yi wasiya in na mutu wannan gonar tawa na bashi. A'a, ba zai yiwu ba, ba yana cikin magadanka ba, to ba za a bashi ba. Annabi ya hana, ba a haka a musulunci. Saboda haka sharaɗin wasiya kenan guda biyu, ya zama dole ne dukiyar bai wuce ɗaya cikin ukun, wato abin da kai wasiya bai wuce ɗaya cikin uku ba, sannan kuma wanda aka yi masa wasiya ɗin ya zamo shi baya cikin masu gado. Sannan abu na biyu kuma akwai asbabul irsi. Ba haka kawai idan mutum ya mutu kana Agege wani ya mutu ka ce za ka je a raba gado don kaji yana da kuɗi, a to kai ne wa a wajensa? Ba sai da sababi ba. To asbabul irs shi ma guda uku ne. Sababi na farko annasbu, dangantaka. Dole baka gadon mutum sai akwai wata dangantaka da tsakaninka da shi na jini. Sababi na biyu kuma dama uku ne. Sababi na biyu kuma azawaj, auratayya. Kowace baka da dangantakan komai da ita, in ka aure ta gado ya shigo tsakaninku. Wanda ya riga wani ya mutu, ɗaya zai gaji ɗaya. Sababi na biyu kuma, na uku kuma al'itku awil wala, shine walittaka, wanda ka yantar daga bauta, ko ba ka da dangantaka na jini da shi ko da ita, kana gadansa. Wannan su ake kira asbabul irsi. Sannan kuma akwai mawani'ul irs, akwai abubuwan da suke hana gado a musulunci. Sai mun san waɗannan abubuwan ne sai mu shiga mu raba. Mawani'ul irsi guda huɗu ne. Na farko iktilafuddin, saɓanin addini. Kar wani ya ji wannan ya ce ɗan ɗariƙa da ɗan izala kenan, ba haka ake nufi ba. Dukkansu waɗannan suna biyarin ɗin musulunci, so sa su a cikin gida guda masu saɓanin ra'ayi ne. Amma wannan musulmi, wannan bai hude, to ba gado tsakaninsu. Wannan musulmi, wannan ba nasare, ba gado tsakaninsu. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗi a cikin hadisi ingantacce yana cewa la yarusul muslimul kafir walal kafirul mai muslim. Musulmi baya gadon kafiri, sannan kuma kafiri ma baya gadon musulmi. Saboda haka daga cikin mawani wal irsi akwai wato iktilafud din, akwai sabanin addini. In kai ba musulmi ba ne, ba dama ka gaji dukiyar musulmi. Idan kuma kai musulmi ne, wanda yake dan uwanka ba musulmi ba ne, ba za ka gaje shi ba. Dan yana daga cikin abin da yake hana gado. Abu na biyu da ke hana gado kuma arriku, bauta. Bawa dukiyar wani ne ai, don haka shi bai isa ya mallaka ba, don haka baya gado kuma ba a gadonsa. In kana da wani dan uwa sai Allah ya kaddare zan bawa, in aka zo rabon gado ba a yi da shi. Domin idan kuka raba gado da shi kuka ce ga naka babanka ya mutu ya bari, yana bawa, daga an bashi to mai mallakarsa sai ya ce da kai da dukiyar duka nawa ne, sai ya ƙwace kuɗin. Saboda haka abin da yake hana gado akwai arriku, wato bauta. Li'anna raqiqa mulkun wala mulka lahu, Shi bawa mallakansa aka yi, bai da mulki, don haka ba ya iya gadon kowa har sai in ya fita daga wannan kaidi na bauta ɗin. Sannan kuma abu na uku da ke hana gado kuma alkatlu, wato shine kisa. In kana da gadon mutum sai ka kashe shi, to ba za ka gaje shi ba. Kana da gadon mutum, kana iya gadonsa. Misali, ɗa sai ya kashe babansa, to wannan bai halatta ba, ba gado tsakaninsu. Ko mai dukiyar da uban ya rage ya bari, wannan ɗan bai da gado. Kuma ko da shi kaɗai ne ɗansa a duniya, a shari'ance fa, ba a gwamnatance ba. Yauwa, amma nazarta ta addinin Musulunci babu gado tsakaninsa. Saboda me? Saboda ya kashe shi. Katul amdin, wannan haramun ne. Katul khata'in, wannan ma haramun ne, babu gado. Sannan abu na huɗu daga cikin mawani irsi akwai kuma amal maut, mutuwa makantacciya. Abinda ake nufi da amal maut, la kadar Allah, mutane ne suke tafiya a mota da miji da mata, ko da ɗa da uba, ko da uwa da yarta, sai suka yi haɗari, kuma duka Allah ya karɓi rayuwarsu. Kan a zo wajen duk sun mutu, ba a san uwa ce ta riga mutuwa kafin diyar ba, diyar ce ta riga mutuwa kafin uwar ba, uban ne ya riga mutuwa kafin ɗan, ɗan ne ya riga mutuwa kafin uban, ɗan uwan ne wanda ya riga mutuwa kafin kanin, ba sani ba. To idan aka zo, sunan ba su da gadon juna, ba su da gado. Amma da za a zo a samu uba ya riga mutuwa ko bayan minti 10 ne, sai ɗan da suke tare da shi shi ma ya mutu. To in aka zo za a yi rabon gado, wannan ɗan da ya mutu ma za a raba da shi. Bayan an raba da shi kuma sai ka ce, to ina yake? Ai ya riga mutu. To shi kuma sai a sake rabawa masu gadonsa, dole a raba da shi. To waɗannan abubuwa huɗu su ake kira mawani irs. Sannan kuma akwai shuruɗul irs. Shuruɗul irs shine sharɗan gado, shi kuma guda uku ne. Shuruɗul irs farko akwai tahqiqu mautul muwarras wa tahqiqu hayatul waris ba'da mautul muwarras wa ma'rifatu jihatul irs. A tabbatar wanda ake magana za a gadon nasa yanzu ya mutu. Sannan a daidai lokacin da aka tabbatar ya mutu nan, duk wanda ake cewa su magadansa ne, an tabbatar kuma kowa yana raye. Sannan kuma a san ta wani ɓangare za su yi gado. To waɗannan su ake kira shuruɗul irs. Akwai abin da ake kira maratibul irs, matsayin gadon kansa martaba martaba ne. Hunaka man yarsu bil ta'sib, hunaka man yarsu bil fardi wa ta'sib, hunaka man yarsu bil fardi fakat. Magada daban-daban suke. Akwai wanda shi yana gado ne da yankakken rabo, inda duk aka je yankakken rabo ne, kamar miji, kamar mata. Yankakken rabo ne miji yake gada daga matansa, rubu'i ne ko nisfi. Yankakken rabo ne mace take gado daga mijinta, rubu'i ne ko sumuni. To amma akwai wanda shi yana iya gado da rabo yankakke, yana kuma iya gado da ta'assibanci, kamar uba. Uba yanzu zai iya gadon ɗaya cikin shida na dukiyar da ka bari, sannan kuma ya zo ya kwashe saura a matsayinsa na asibi. Saboda haka kowa da irin yadda yake gado. Sannan kuma akwai wanda bai da yankakken rabo sam, shi asibi ne kawai, ba shi da wani rabo yankakke, kamar ɗa ba shi da rabo yankakke, kamar ɗan uwa shakiki bai da rabo yankakke, sai abin da aka ɗiba aka ba masu rabo suka kare, sai a bashi saura. To saboda haka haka dai ilimin gado yake, kamar yadda malaman gado ɗin suka faɗa. Sannan kuma shin suwaye dangi da suke iya gadon mamaci in ya mutu? Kowane mamaci yana da magada wanda suke gadansa guda 17. Ba wai ana nufin lalle suna nan ba, ba ana nufin lalle suna nan ba, amma dai waɗannan 17 ɗin su ne dangin mutum wanda ta wannan dangantaka suke iya gadonsa da Allah ya kaddari suna raye ya mutu. Su kuma 17 ɗin Ba lokaci guda za su zo dukkansu kowa a bashi ba. 17 ɗin wani yana zama a gurbin wani ne, in babu wani ne wani ya zo, inda wani kuma banda wani. Wannan shi ake kira hajab. Akwai hajabul hirman, akwai hajabul iskat. Hajabul hirman shine wanda zai tsare ka ya hana ka gado kwata-kwata. Misali a ce mahaifina yana raye, in na mutu zai gaje ni ko? To da a ce kuma mahaifin mahaifina yana raye, mahaifina na raye, mahaifin mahaifina na raye, sai na faɗi na mutu. To yanzu babana ya hana kakana gado na. Tunda babana yana nan, shikenan kakana baka da magana. Dama kai ka haife babana ne, babana kuma shi ya haife ni. To I'm very close to my father than you. Yanzu kenan shi ne zai gaje ni banda kai. To amma da Allah ya karɓi rayuwar babana sai ya banni da kakana sai na mutu. To yanzu kakana zai tashi daga kujerarsa na can sama ya koma kujerar mahaifina ya zauna. Kun gane ko? So akwai kuma hajabul, wannan shine ake kira hajabul hirman. Tun daga babana kwata-kwata ya hana kakana gado na, hajabul hirman kenan. Hajabul isqati kuma shine, ko kuma hajabul nakal shine a rage ka daga rabo mai tsoka a mai da kai wani mafi kankantan rabo. Kamar misali, in matarka ta mutu za ka gaji rabin dukiyarta ko? Sai aka ce to in ba ta da ɗa kenan. To in tana da ɗa fa, sai aka ce a yanzu za ka koma ɗaya cikin huɗu. Da ta bar shanu 40, kaga in ba ta da ko ɗa ɗaya, ba ta da ɗiya, ko da kai ko da wani miji, za a ƙirga shanu 20 a ce maka Alhaji waɗannan su ne naka. A cikin shanunta guda nawa? 40. To yanzu kuma da ya zamo tana da 'ya'ya fa, yanzu za a nakala ka daga shanu 20 a mai da kai 10. Wannan shi ake kira hajabun nakali. To akwai hukunce-hukunce a gado suna da yawa. Idan muka ce sai mun faɗe su, to ko aya ɗaya ma ba za mu fasara ba. Saboda haka bari mu koma ga wannan ayar mu ji abin da Allah mai girma ya ɗaukaka ya ce. Farko dai Allah ya ce yusikum Allahu me fi auladikum. Allah da kansa yana muku wasiya ya ku al'ummar musulmi dangane da 'ya'yanku. Menene kake faɗa ya Ubangiji? Allah ya ce lizzakari mithlu hazzil unsayayn. Kowane namiji guda a cikin 'ya'yan mamaci yana da rabo kwatankwacin na mata biyu. So idan an zo za a raba gado, an bar 'ya'ya maza guda uku, an bar 'ya'ya mata guda huɗu, an bar mata aure, an bar mahaifi. So farko abin da ake yi shine nawa aka ce a ba mata aure? Ɗaya cikin takwas, to sai a fidda ita. Nawa aka ce a ba mahaifi? Ɗaya cikin shida, sai a fidda shi. Nawa aka ce a ba mahaifiya? Ɗaya cikin shida, sai a fitar da ita. To abin da ya rage cikin wannan dukiyar, misali a ce ya mutu ya bar miliyan 24, sai aka ce to matarsa an ce a bata ɗaya cikin takwas, kuma matar nan ko ita kaɗai ce ko su biyu ne ko su uku ne ko su huɗu ne, wanda za a ba su kenan. In su huɗu ne a ba su ɗaya cikin takwas su je su raba, in ita kaɗai ce a ba ta ɗaya cikin takwas ta yi tafiyanta. Sai aka ce a ba ta ɗaya cikin takwas na abin da ya bari. A ce to ai miliyan 24 ne, nawa take da shi? Sai aka ce miliyan 3, sai aka ba ta. Ce to mahaifinsa fa, ai Allah ya ce a ba shi ɗaya cikin shida ne. To nawa ne ɗaya cikin shidan miliyan 24? Aka ce ai shine miliyan 4, sai aka ba shi. Mahaifiyarsa fa, ita ma an ce a bata ɗaya cikin shida. To nawa ne ɗaya cikin shidan miliyan 4, miliyan 24? Aka ce miliyan 4 ne, sai aka bata. Kaga an cire naira miliyan 11, in dai ban yi kuskure ba ko? Miliyan 3, huɗu, huɗu, uku na mata, uku na uba, ai huɗu na uba, huɗu na uwa, miliyan nawa? 11. Saura nawa a cikin miliyan 24? Saura 13. To wannan miliyan 13 sai kuma a zuba su a ce lizzakari mislu hazil unsayeni.
Kowane namiji ɗaya yana da rabon mata biyu. So ya mutu ya bar 'ya'ya maza guda uku, ya bar 'ya'ya mata guda huɗu. In za ka raba masa miliyan 13 nan, sai ka ɗauki 'ya'ya mazan nan guda uku, tunda kowane namiji yana matsayin mata biyu ne, sai ka ɗauki 'ya'ya maza guda uku nan kamar mata ne guda shida. Sai kuma ka haɗa da waɗancan 'ya'ya mata guda huɗu, sun zama nawa? 10. Sai ka raba wannan miliyan 13 gida 10. Kaga kowanne zai samu miliyan ɗaya da dubu nawa? Da ɗari uku. To in ka kasa miliyan 1,300,000, ana cewa babba ya fara ɗauka, a'a kaza kaza kaza, duk wannan ba shi ne shari'a ba. Shari'a dai rabon ya yi daidai. To 1.3 kowane kaso guda 10 nan, sai ka ce namiji ya zo, in ya zo sai ka ce ɗabi kaso biyu, ya ɗauki kashi ɗaya kashi biyu. Ya ɗauki 1.3 times 2 nawa kenan ya samu? Kaga 2,600,000. To haka za ka bi mazajen nan guda huɗu, a guda nawa? Guda uku. Sai su ɗauki kaso biyu. Sun ɗauki kaso nawa kenan? Kaso shida. A cikin kaso 10 saura nawa? Saura huɗu. To sai ka kira matan nan kuma kowace sai ta zo ta ɗauki kaso ɗaya. Shi kenan ka raba masu. To in gona ce ma haka za a je a kiyasta kuɗinsa, in gida ne ma haka za a kiyasta kuɗinsa, in kamfani ne ma haka za a kiyasta kuɗinsa. Idan an ce kamfani ya ci gaba da aiki, to shikenan kowa an san percentage inda yake da shi a cikin wannan jarin kamfanin. To ribar sama za ta zo ne daidai percentage inda yake da shi, ba tare da sai an yi wargaza kamfanin ba. Ribarsa za ta zo daidai percentage inda yake da shi. Wanda yake da naira miliyan 10 misali gadonsa a cikin kamfanin, in aka zo za a raba riba, wani kuma yana da miliyan 20, to dole mai miliyan 20 ribansa ya ninka na mai miliyan 10. Ina fata an gane. Duk waɗannan abubuwa musulunci ya tsara su. Shi yasa Allah ya ce fa in kunna nisa'an fawqasnataini, in mutum ya mutu ya bar 'ya'ya guda biyu zuwa sama. Fauka ɗin nan da aka faɗa a nan malamai sun yi bayani a kai, ko da yake Abdullahi ɗan Abbas shi ya tsaya akan wannan kalmar fauka ɗin, ya ce ba abin da zai sa ya cire, don haka mata biyu ba dama a ba su wannan. Falahuma sulusa ma taraka, a kasa dukiya kashi uku a ba su kashi biyu cikin uku. Abdullahi ɗan Abbas ya ce a'a, in dai ba su kai uku ba, in dai mata biyu ne, to ba dama a ba su biyu cikin uku, sai dai a ba su kashi ɗaya. Sai malamai suka ce to bari mu tambaye ka ɗan Abbas, tun da ka ce in su biyu ne a ba su kashi ɗaya, saboda Allah ya ce fauka focus na ta ne, dole sai ya wuce biyu kafin ka yadda a ba da sulusani biyu cikin uku. To idan ita ɗaya ne kuma nawa za a bata? Abdullahi na ba da ya shiru. Suka ce ai kafi mu sani Alkur'ani, Allah ya ce fa in kana wahidatan falahame. To in ita kaɗai ne an ce a bata rabi, yanzu kuma su biyu ka sake ce a ba su rabi, sai ka gaya mana wanda ya tauye ma wani haƙƙi a tsakaninmu. Sai Abdullahi ɗan Abbas ya dawo daga wannan ra'ayi, ya yadda cewa to lallai focus na tainin nan daga biyu zuwa sama, in ka bar 'ya'ya mata, 'ya'ya biyu kawai ka bari, ko 'ya'ya uku ko 'ya'ya 10, amma duka mata ne, to duk abin da ka bari a duniya falahuma sulusani mimma tarak, za su gaji biyu cikin uku na dukiyanka ne. In ka bar miliyan 600, suna da miliyan 400 ne, saura miliyan 200 ɗin ko babu mai gado, in dai akwai hukumar musulunci sai a kai shi baitul mali. Wa in kana wahidatan, in kuma mutum ya mutu ya bar ɗiya ɗaya tak, ita ce mai gadon sa, fala an nisfu, to tana da rabi. Kun ji gadon 'ya'ya kenan. Lizakar misal hadhal unsayin, namiji yana da rabon mata biyu. To in namiji ne shi kaɗai fa, shi sai ya ci dukiyar gaba ɗaya. Abin da yasa za ka gane haka nan, tunda an ce idan mutum ya mutu ya bar namiji da mace, mace tana da kashi, tana da rabin abin da namiji ya gada ko? To shikenan, tunda ita kuma macen aka batta ita kadai kuma ta ci rabi, to a sai tunda namiji ya ninka ta biyu, in ya zamo shi kadai sai ya cinye duka. Duk waɗannan hikimomin Ƙur'ani ya fito da su, tunda magana ne na Ubangiji. To bayan an ajiye wannan gadon ‘ya'ya kenan, sai kuma gadon iyaye. Allah ya ce wali abawaihi, ga mahaifiyarka da mahaifinka, Likulli wahidin minhum as-sudusu mimma taraka in kana lahu walad. In ka mutu ka bar uwa, ka bar uba, kuma kana da ɗa ko kana da ɗiya ko kana da ‘ya'ya, to mahaifinka in yana raye, ko mai tarin dukiyarka za a bashi ɗaya cikin shida ne. Ko mai ƙarancin dukiyarka za a bashi ɗaya cikin shida ne. Komi yawan ‘ya'yanka sai an bashi ɗaya cikin shida. Amma in ya ga dama zai ce ya yafe, amma dai shari'a ta bashi. Hakan nan mahaifiyarka ma in tana raye za a bata ɗaya cikin shida. Kaga kenan abin da ya rage wanda duk 'ya'yanka za su taru a kai shine kashi huɗu cikin shida. Ina fata ana ganewa. In ba ka da mata kenan. In ko kana da mata, sai an fitarwa da mata sumuninta a cikin huɗu cikin shidan nan, sai an fitar sumunin mace na dukkan adadin dukiyar. Abin da ya rage shine 'ya'yanka za su gada. In kana lahu walad, sharadi in kana da ɗa. Fa in lam yakul lahu waladun, in mutum ya mutu ba shi da ɗa, ba shi da ɗiya. A nan technicalities da Ƙur'ani ke cewa waladun shine ko ɗanka direct ɗa ko kuma ɗan ɗanka, jikanka kenan. Ba ka da ko ɗaya cikin 'ya'yanka, amma ga wani ɗanka nan ya yi aure, ya haihu, har ya mutu, amma ga jikansa hannunka. To wannan jikan naka yanzu ya koma matsayin ɗanka. To saboda haka in an ce yana da ɗa ko kuma kaza kaza, ana nufin ɗa ko ɗan ɗa, amma banda ɗan ɗiya, banda ɗan me ɗiya. Idan kana da ɗiyarka mace sai ta je ta yi aure a wani gida ta haihu, to wannan ɗan da ta haifa a can bai da gadon nan. Kun gane? Bai da gadon nan. Saboda haka banda ɗan ɗiya. Amma ita ɗiyar tana dawowa fa ta yi gado don kayan ubanta ne. To shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce fa in lam yakul lahu waladun wa warisahu abawahu. In kuma mutum ya mutu ba shi da ɗa, ba shi da ɗan ɗa, sai ya zama mahaifinsa, mahaifiyarsa ce za su gaje shi, watakila kuma da matarsa. Fali ummihi sulus, to uwa tana da ɗaya cikin uku. To a nan akwai bukatan bayani. Uwa tana da ɗaya cikin uku ne kawai idan gado ya zama tsakanin ita ne da uban yaron, ko in ce da uban mamacin, mamacin nan ko namiji ko mace, ya zama ba ka da mai gado sai mahaifiyarka sai mahaifinka, ko ba ki da wanda zai gaje ki sai mahaifiyarki sai mahaifinki, to ana ba uwa ɗaya cikin uku na hakika. Amma idan ba haka ba, ba inda uwa take samun ɗaya cikin uku. Amma nassin Qur'ani ɗaya cikin uku ya bata nan. For example, mutum ne ya mutu ya bar matarsa, ya bar mahaifiyarsa, ya bar mahaifinsa. Ɗauko mana sauƙi don a gane. A ka'idar rabon gado, tun da ya bar mata kuma ya nuna kenan bai da ɗa, ko ya bar magada uku ne, mahaifiyarsa da mahaifinsa sai kuma wa? Sai matarsa. To bai da ɗa kenan. In yana da ‘yan uwa ma duk kar ka damu da wannan. Bai da ɗa kenan, kuma bai da ‘ya, kuma bai da ɗan ɗa. To shi kenan a nan idan ka ce za ka ba wa uwa sulusi, to ka rushe wata ka'ida. Saboda me? Yanzu ya bar mata, mata tana da ɗaya cikin huɗu. Tana da nawa? Ɗaya cikin huɗu. Ka ce ya bar shanu 12. To shi kenan sai aka ɗauko kashi ɗaya cikin huɗu na shanu 12 aka ba wa mata. Kashi ɗaya cikin huɗu shanu nawa kenan za a bata? Shanu uku ko? To shi kenan bayan ka bata shanu uku, saura shanu nawa? Saura shanu tara ko? To shi kenan a nan ma ya yi daidai. Sai aka ce to ka ba wa uwa sulusi, ka ba wa uwa nawa? Sulusi, ɗaya cikin uku. Shi kenan sai ka ɗauki shanu uku cikin tara sai ka miƙa mawa ma uwa. Saura guda nawa? Shida. To sai uba ya ɗauka. Kaga ya dawo le zakar misal hazil unsayni. To amma inda a ce miji ne, a inda a ce mata ce ta mutu sai ta bar miji, to a nan ba za a yi haka ba. Mata ta mutu ta bar mijinta, ta bar uwarta, ta bar ubanta.
Ko kuna tuna idan miji zai yi gadon mata, in ba ta da ɗa nawa yake da shi? Yana da rabi. Yana da nawa? Yana da rabi. Don haka in shanu 12 ta mutu ta bari, za a ba wa mijinta nawa? Shanu shida. Kun tuna? Shanu shida za a bata, za a ba wa mijin. To shikenan, sai aka zo kuma aka ce to har yanzu dai uwa kuma an ce a kasa dukiyan kashi uku a bata kashi ɗaya. A kasa kashi uku a bata nawa? Ɗaya. To in ka kasa kashi uku shanu 12, kashi uku guda nawa kenan? Guda huɗu. To idan ka ɗauki guda huɗu ka ba wa uwa, saura shanu nawa? A ba ku gaya mun daidai ba. An cire shida fa an ba wa miji. Shanu 12 ne, an cire shida an ba wa miji. To da aka ce ka ba uwa sulusi, sai ka kasa kuma kashi 12 din za ka kasa. Ai ba da ma an ka kasa ka ce to ragowan kaza kaza. In ka ɗauki kashi 12 ne kashi shanun, kashi 12, ɗaya cikin ukun 12 shanun huɗu ko? Shikenan sai ka cire shida ka ba wa miji, shine rabinsa. Sai kuma ka ce to yanzu bari mu sake kasa 12 gida uku mu ba wa uwa rabanta. To shikenan sai ka kasa, sai ka kashi huɗu kenan, guda huɗu kenan. To idan ka ba ta shanu huɗu, saura nawa? To yanzu ina lizzakari misal hazal unsa yana nan? Kaga ba kai ba. Waɗanda suke cewa ba ruwansu da fikihun nan, ba yadda za su yi su raba gado. To a nan abin da malaman fikihu suka kawo, sai suka ce akwai abin da ake kira sulusul baki. Sulusul me? Baki. Ba sulusu aslul mal ba, ba sulusu jami'al mal ba, sulusul baki, ɗaya cikin uku na abin da ya rage, yanzu shi ake magana. Saboda haka an cire wa miji kashi ɗaya a kashi shanu shida sai aka bashi. To yanzu idan za ka zo ka ba wa uwa a nan, sai ka ce to shidan nan wanda ya rage a ciki ne za a kasa uku a baki kashi ɗaya. A ciki ne za a kasa uku a bata kashi nawa? Kashi ɗaya. To in ka kasa shanu shida gida uku, nawa za ta samu kenan? Biyu. Saura guda nawa? Kaga lizzakar misal hazal unsa ya fito. Amma sai da ka bi wannan ka'idar. Amma in nassin da Qur'ani ya gaya maka ne, sulus kawai ya ce, bai ce sulusul baki ba, ko bai ce sulus ba da sahamin zauji ba, ko sahamin zauja ba, sulus kawai ya wuce. To in ka ce ba za ka nemi malamai su yi maka bayani ba, za ka riƙe Alkur'ani da haka nan, halaka za ka yi. To shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce to yadda za a raba kenan. Fa in kana lahu ikwatun, in kuma mutum ya mutu ya bar yan uwa, ya mutu ya bar uwa, ya bar uba, sannan ga yan uwa, yan uwan nan ko na uwa ɗaya uba ɗaya, ko na uba ɗaya ko na uwa ɗaya, to fali ummi sudus. To uwa ta tashi dai yanzu an sake rage mata ƙarfi, maimakon ɗaya cikin uku za ta koma ta gaji ɗaya cikin shida ne yanzu. Amma kuma wannan tunkuɗe ta da aka yi daga wannan rabo mai ƙarfi na 1 over 3 ta koma 1 over 6, kaga ta koma half of abin da ya kamata ta samu kenan. Saboda kasancewa yan uwa ga mamaci, ba ana nufin kuma yan uwan za su yi gado ba ne, a'a, an yi amfani da su ne kawai don a kara wa uba rabo. Saboda abin da shari'a ke cewa, da ita matar da yan uwan ɗawainiyansu yana kan waye? Shi za a kace su taimaka ya samu rabo mai yawa, ba wai don su su samu komai ba. Yan uwa ba sa gado tare da uba. Saboda haka duk da an mai da uwa su da si, amma ba ana nufin yan uwa su samu wani abu ba ne. Wannan kuma Allah ya ce za a yi ne min ba'di wasiyatin yusi biha aw dainin, bayan an zartar da wasiya. Mun yi bayani akan muhimmancin wasiya da hadisin wasiya da iya ka'idar wasiya, sannan kuma aw dainin, ko an biya bashin da ake bin mamacin. Mun yi bayani akan muhimmancin biyan bashi. Aba'ukum wa abna'ukum, haka hukuncin yake akan ƴaƴanku da wato iyayenku da ƴaƴanku. Haka Allah ya hukunta. Wannan hukuncin na Allah ne, ba a masa gyara. Kuma in ba Allah ba ma mai iya kawo wannan. Shi yasa duk littafin addinin duniya ba su da ilimin rabon gado, sai dai su kwaikwaya, sai dai su kirkira. Amma authentic ilimi na rabon gado with full of justice irin wannan, to sai dai a musulunci. Allah ka ba mu ikon bi. La tadaruna ayyuhum aqrabu lakum nafa'a, ba ku san wane ne tsakanin uwa da uba wanda ya fi amfani gare ku ba. Tana iya yiwa uwa ta fi amfani ga mutum.
Tana iya yiwa uba ya fi amfani ga mutum, amma kai abinda shari'a ta nuna maka, hakkin uwa ya fi na uba a kanka. Ka san wannan. Karka ce to ai ba san wanda ya fi amfani ba, ka ce za ka daidaita uwarka da ubanka. Karka yi haka, ba adalci ba ne. Kuma mu ne mazan, mu ne ubannin, dole mu yarda da hukuncin manzon Allah, hakkin uwa ya fi na uba. Karka ga ɗanka yana wani abu mahaifiyarsa fiye da yadda yake maka ka damu. A'a, tarbiyya ce. Ita kuma uwar idan tana da hankali, kar ta goyi bayan wannan, ta riƙa fifita uba waɗan a kanta. Shi kuma uba ya san shari'a ya fifita uwa a kan ɗa. Dan hadisi ya zo, Annabi sallallahu alaihi wasallam, wani ya zo ya ce, to waye zan fara kyautata? Annabi ya ce mahaifiyarka ce ba. Ya ce sai wa? Ya ce sannan mahaifiyarka. Sai wa? Ya ce sannan mahaifiyarka. Sai wa? Ya ce to sannan kuma mahaifinka. Three times the father aka ba uwa haƙƙi. To saboda haka a sai kenan da aka ce la tadaruna ayyuhum aqrabu lakum nafa'a, ba ana nufin mu zo mu ce to ai shikenan daidai wa daidai suke ba. A'a, hakkin uwa ya fi na uba. Amma wajen amfani kuma, wallahi ba wanda ya san mafi amfanin sai Allah. Dan ana iya samun uwa mai tarbiya, kullum tana nusar da ɗanta akan abin da zai amfane shi, tana cewa ga abin da za ka yi. A samu wani kuma shawarakin uba, shi kullum yana ziga ɗan nema yi abin da ba daidai ba, ko ba a samu? Kuma ana iya samun gagararriyar uwa wanda ba ta son ɗanta ya ɗauki tarbiyyar addini, uban ne yake ta fama da ɗan, yake ta fama da uwar. Saboda haka kenan wanda ya fi taimaka maka wajen kyakkyawan tarbiyya da bin addini, wallahi shi ya fi amfani, amma kai ba ka sani. Sannan kuma tana iya yiwuwa mutum ya mutu ya bar uwarsa da ubansa a duniya, wa zai ci gaba da yi maka addu'a da za ta amfane ka bayan ka mutu? Duk ba mu sani ba, amma Allah ya sani. Shi yasa Allah ya ce la tadruna ayyukum aqrabu lakum nafa'a faridatan min Allah. Wannan rabon gado wajibi ne, farilla ne daga Ubangiji. Inna Allah kana aliman hakima. Hakika Allah ya kasance masani, kuma Allah ya kasance mai hikima. Saboda haka cikin wannan rabo akwai ilimi, cikin wannan rabo akwai hikima, cikin wannan rabo akwai adalci. Fractions da muka karanta a cikin wannan gadon, malamai masana kwamfuta sun ce da ilimin fraction na rabon gado aka kirkiri kwamfuta. Amma ga musulmin ilimin a hannunmu, amma yanzu da kwamfuta ya zo sai ya zama da sabon abu, muka ga kaman ba mu da wata alaka da shi, alhaji daga cikin ilimin addini aka kirkiro shi. To da Allah jama'a, mu tashi mu yi karatu na addini da na zamani. In Allah ya so ya da za mu kwato 'yancin mu a duniya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, mun saurari tafsirin Alkur'ani mai girma daga shugaban majalisar malamai ta wannan jiha ta Lagos mai albarka, Sheikh Dalatu Abubakar Abdullahi. Allah ya saka da alkhairi. Musamman yau mun saurari ilimin muka na gado.
Tambaya?
Muna fatan za a ƙara watsa wannan karatu kamar yadda aka saba. Allah maɗaukin sarki ya saka mai da alheri. Kuma an ce akwai tambaya, sai a yi tambaya, sai kuma a ƙarasa da addu'a.
To, akwai hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wato tambayar mutum ne ya ba da kyauta wa wani cikin 'ya'yansa, ko dai ya ba wa babban ɗan ko kuma karmin ɗan, bai ba wa ɗayan ba, ko kuma da ya zo zai ba da ɗayan sai ya ba da da fifiko, wato ma'ana sai ya ba wa babban ɗansa babban gida, ya ba wa karmin ɗansa gidan da bai kai wancan ba. To tunda a babin kyauta ne ba wasiya ba, farko dai ba za mu ɗauko hadisin hana wasiya mu jingina akan wannan ba. Amma kuma hadisai sun zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, Annabi an taɓa yin irin wannan kyauta, wani ya ɗauki kyauta ya ba wa babban ɗansa ko kuma ɗaya daga cikin 'ya'yansa.
Kuma ba wai ya bayar, misali kana da ɗa yana makaranta, ba laifi ba ne ka biya masa kuɗin makaranta ko? Kuma ba a cewa tun da ka biya masa kuɗin makaranta 10,000 to sauran 'ya'yan ma ka ba su 10,000. A'a, su ma su tafi makarantar ka biya musu. Kana da ɗanka bai da lafiya, ka je ka biya kuɗin asibiti 20,000, ba laifi ba ne ka biya wannan. Ba dama kuma a ce to ba su lafiyan ma ba su 20,000 20. Musulunci ba jahilin addini ba ne, ba haka ake nufi ba. Amma yanzu ina cikin yalwa, ina cikin wadata, sai na kalli wani ɗana kawai sai na ce ga wannan gidan na baka, to wannan musulunci bai yarda ba. Saboda an taɓa yin wannan kyauta, aka zo gaba annabi, annabi ya ce wa mai kyautan tashi tashi, ba na son ishe da wannan zalunci da rashin adalci, ka ba wa sauran 'ya'yanka ne. Saboda haka a babin kyautan ma annabi ya hana. Abin da ya kamata in za ka yi, ka yi kyauta wa dukkan 'ya'yanka. Amma wannan ba ana nufin kamar ka aiki ɗanka ya je ya maka sayayya ya dawo da canjin 200 ka bar masa. A wata ran wannan ɗin ma za ka ba shi 200, wani dalili zai zo. Wata ran wancan ma za ka ba ta 300, wani dalili, wannan daban. Amma wani kyauta na musamman da ya kai a ce masa kyauta, sai ka ɗauka ka ba wa ɗanka gida, sauran 'ya'yan kuma ka hana su, wannan haramun ne, musulunci bai yarda ba. Hadisi ne kuma ingantacce daga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. To muna fata Allah ka dora mu akan daidai.
Akwai wata tambaya.
To a san da zuwa ya Abuja.
A tambayar ta so sai kama da irin wannan. Wato mutum ne ke da ɗa a cikin 'ya'yansa. To sana'ar da yake yi sai ya kasance shi wannan ɗa Allah ya hore mishi basirar gudanar da wannan sana'a ko wannan kasuwancin. Shi kuma mahaifin ya kai wani matsayi da ba zai iya ci gaba da gudanar da ita Ko wannan kasuwancin ba.
wannan sana'an ba.
Sai ya ɗora shi wannan ɗan nasa akan gudanar da wannan kasuwanci ko wannan sana'a.
Haka.
To sai ya kasance inda a ce wani zai ɗauko ya ɗora shi akan wannan, to kuɗin da ya kamata a biya shi ko haƙƙin da ya kamata a bashi ba ƙaramin abin nan, ba ƙaramin Dukiya ce za a biya ba.
dukiya ba ne.
Amma tun da yake ɗansa ne ba a yi wannan ba. Shi kuma da ya ga ana tafiya ana tafiya, shi ya ga cancantar cewa a yanzu dai ya kai matsayin da ya kamata ya mallaka mishi mazauni, sai ya mallaka masa. Wannan akwai wata hanya da za a iya yin a biya shi haƙƙinsa ta yadda zai mallaki mahallinsa ko wani abu nasa wanda yake ba tare da wancan tsari na cewa tun da yana cikin magada bai kamata a yi mishi wani abu ba, amma aikin da yake cancanta ya kai a ce ya mallaki irin wannan din?
To an bar shiri tun rani. Lokacin da aka sa shi akan abin ya kamata a zauna a yi sharaɗi na abin da za a riƙa ɗan masa na ihsani da kyautatawa gwargwadon yadda yake fama da harkokin. Sharaɗin kuma za a yi shi ne a rubuce. Uban kuma ya isa ya bashi ya ce to duk da kana ɗana amma yanzu kai ne kake nema mun abinci kake kaza kaza, to a cikin wannan hidimar da kake yi a matsayin aikinka da kake yi, to na yarda duk lokacin da kai kasuwa aka zo in aka samu riba zan raba kaza zan baka kaza a ciki a matsayin wahalarka na kasuwanci. To idan an yi wannan sharaɗi shi kenan. Amma idan ba a yi wannan sharaɗin ba, babu dalilin da uban zai zo ya ce saboda wannan wahalar na ɗauki gida na danka maka, domin ba a san level ɗin wahalar ba har yanzu, tunda ba a riga an yi sharaɗi ba. Da an yi sharaɗi ne da shi ya fi. Amma idan har an ga ya cancanci a yi masa haka nan, har in ga an ga ya cancanci a yi masa haka nan, to babu laifi sai a kira 'yan uwan a zo a zauna, tunda sun suna da hankali, ga abin da ɗan uwanku ya yi kaza kaza ga ɗawainiya, saboda haka na yanke shawara ribar da aka samu lokacin da na saka masa kayan nan ga abin da muke da shi, ko wannan kamfani ga abin da muke da shi yanzu yana juyawa har mun kai kaza, to za mu fidda masa hakkinsa. Kada a ɗauko gida a bashi, sai a fidda masa hakkinsa. Idan hakkin nan nasa ya kai kuɗin wani gida ya je ya sayi gida. Amma in aka ɗauko gida cikin gidan mahaifin aka bashi, to za a bar shufa a baya, kuma zai haifar da rigima. Tun da gidaje ko ina akwai su aiko, in ya samu kuɗin zai iya zuwa ya sayi gidansa. Kuma duk inda aka taya magana za a ce hakkinsa ne da ƙoƙarin da ya kan kasuwanci aka bashi wannan, da shi ya sayi gidansa, amma ba a ɗauko wani gida a bashi ba. Wannan shine, wallahu alam. Eh. Eh. Eh.
Eh.
Mutum da ya ci bashi. Shi bashin nan da ya ci yake wasiyan cewa a biya, ashe ya ci bashi ne ya yi caca.
Eh.
To yanzu wasiyar da yake shi ne a biya wannan bashin da ya ci ya yi caca. To wannan wasiyar za a tabbatar da ita?
A ita ba za a tabbatar da ita a babin wasiya ba, amma ai abin da muka ce shine ka'ida abin da ake da dukiyar mamaci bayan an yi tajahis, bayan an tsara mamaci an kai shi makabarta, farkon abin da za a yi bayan wannan sai mai biyan bashi. Bashin nan ko kuɗin karuwa ce ya karɓa, in dai an tabbatar ya karɓi bashin ta, to sai an biya. Sai a biya. Yanzu ba a matsayin wasiya ake magana ba, yanzu bincike ne aka yi aka gane ana bin sa bashi, cace da kuɗin, giya ya sha da kuɗin, karuwa ya ɗauka da kuɗin, bashi dai na kansa. Can kuma abin da ya yi da kuɗi wannan ya rage nashi can tsakanin shi da mai duka. Amma yanzu dai a biya masa bashin cikin dukiyarsa ya zama dole. In karuwa ce ma ta zo ta tsaya ta ce babanku ina bin sa bashi, sai a biya ta, in dai ba cewa ta yi kuɗin zina ba ne. In dai bashi ta ce tana bin sa, aka tabbatar kuma suna mu'amala, sai a biya ta a sauƙaƙe masa nauyi. Wannan shine, wallahu alam.
إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. يا ربنا يا ربنا، اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر على أعداء الدين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولمن سبقنا بالإيمان. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أنت أعلم به منا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا حائجا من حوائج الدنيا إلا قضيتها ويسرتها برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة، وذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحانك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.